Bari na je, kin ga baki ci abinci ba matsala. Bari na tattara ma da gefen sannu. Shekara da shekaru. Ka bi ka sa ni a gaba. Na zo ka hana ni shiga. Na shigo kuma duk da haka baka ƙyale ni ba, bawan Allah.
To a'a, ni fa magana ta Allah so nake ki tsarkaka ina ki bar gidan nan haka nan. Ai kin zauna, kin yi zumuncin, yi zumuncin ya isa haka nan. Gidan ƙawa kuma ta ba nan fa gidan iyayenta ne, ba gidan mijinta ba ne. Dan haka ba kuma gidanta ba ne.
Wait, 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 wait.
Ka yi da ita.
Ai ba mota bace.
Ka yi da ita.
A tasha kika gani ko akan kwalta?
Ɗan uwan haka ne ai. Ɗan uwan haka ne.
Ni ne a tasha kika gani?
Ba matsala, yi shiru tsaya da
Yaushe za ta tafi?
Wai kai, wai kai, kanka take da
Yaushe za ta tafi? Ba kai na take ba.
ni matsala.
Matsala na gaji da ganin ta a gidan nan.
Gidanka ne.
Ba gidana ba ne. Amma dai ya kamata ta tattara ina ta ina ta. Ai shi ba ko ba so ake ya zo ya gundure ka ba. Ya zo kuma ya ɗauki dogon lokaci a wajenka. Kuma ko a musulunci ba haka aka ce ba ko ba. Kwana ɗaya kwana biyu ya wadatar saboda dalili kai ya zo tun yana masa abu na bajinta.
Ka taɓa baka abinci?
Ya, eh?
Ka taɓa baka abinci?
Ni ma ba bani kuke ina ƙoshi ba.
Ka san wani abu? Kai na fahimce ka ba ka da
Ba ni ba.
Ba ka da kirki.
Oke, a inda ba ni da shi da ba ki taso kin tarar da ni da mahaifinki ba.
Wannan furfurar da aka gare ka baka san kimar ta ba.
A ke.
Yanzu wannan ƴar taka zaka zo kuma ka yi ma hatta da ni ƴar gidan ma baka raga ma ba. Balle ma
Ni ki bi ni a hankali, ba wani magana ba ne na yi mata, ne mata magana ne akan na ta tafi gida.
Ba za ta je ba.
Ta tafi gida, magana ta ne mata ta tafi gida.
Ba za ta je ba. Ba za ta je ba.
Eh?
Ba za ta je ba.
Ba ta je ba?
Bari na gaya maka.
Na ji.
Wallahi akan ta sai na sa a kore ka a yau ɗin nan.
Tabbas.
Eh?
Na rantse da Allah a kaina sai ta sa a kora.
Wallahi. In kuma kana musu sai na kira Abba a waya ka ji.
Ka kalle ni da kyau
Eh?
Eh.
gara ka bi ni a hankali.
Ai,
Dan na fahimci ba ka da kirki.
Ba da ma mutunci.
sai yaushe za ki tafi?
Sauka a nan.
Tashi,
Sauka.
Ban gane ba sauƙi.
tashi za ta zauna. Tashi za ta zauna, maza.
In ban yanka
Ai magana nake so in yi da ita.
Ba za mu yi da kai ba.
Yaushe za ki tafi ba?
kai.
Ni dai mai gadin gidanmu mai mutunci ne.
Ka tashi.
Tashi, za mu yi magana da ita, tashi, tashi.
Wallahi in bai da tashi ta bar gidan nan
Ka
Na
yanzu.
tashi!
Allah in dai ba Allah zan mata ce in mata shi ki bi ni a hankali.
bara ki wuntsular da shi. Kai ka daɗe ba ka mana sharri ba.
Za ki fito ai.
Ba ka da kirki.
Ka daɗe ba ka mana sharri ba.
Za ki fito siyan kati.
Ba ka da kirki.
Za ki fito siyan kati.
Kai ne za ka siyo kata ai, kai ne.
Allah za ta fito siyan kati.
Dama shi an matsalar mutum ba gidaje. Bai iya gidajenci ba. Ya zama ɗan ƙauye, dama shi ɗan ƙauye haka yake. Mutum idan yana talaka an ɗauko shi cikin tsumman shi, an wanke mai tsumma tai bai iya ba.
Kyale shi. Kar ya ringa ma ɓata miki rai. Gaskiya ku kori wannan.
Ba gidajen banza.
Wallahi ƙawata ku kore shi.
Ba shi da kirki. Allah na tsane shi, na tsane shi. Na yi da na sanin ma Abba da ya ɗauko shi ya kawo shi. Mara mutuncin banza.
Wannan da a ce ke kika kawo shi Allah da.
Gobara ta kama a sanar da.
Kinga, kinga, kinga. Mara hankali kawai.
Kai, haka yake?
Wannan to da shi da kai.
Haka yake? Anya ba taɓin ba wajen da wanau da wanau ɗin nan kuke ɗauko ka ɗauko shi ba?
Inna lillahi. Wallahi haka umma na ke yi da shi ya. Amma sai ta ganin kirkin shi, ta ganin kirkin shi ba shi da mutunci.
Ai kin san yana mata kirki ne, ina ga yana mata biyayya.
Amma ba ta san abin da yake min ba. Da tuni ba su ɓarar da shi a gidan nan ba. A gidajen banza kawai ki yi haƙuri. Ke san shi mutum ba gidaje ba da za ka yi da shi. Ki yi haƙuri ga nan.
Fi sabilillahi sai in neme ka in rasa.
Kwana biyu ni na ga kamar kina ɗan ja baya da ni ne, shi yasa nake ɗan ganin kamar ko wani kika samu haka kika ɗan canja.
Kawai ka sa ina ji a raina ko kuma wata ce kawai ta je ta yi wuf da kai, fi sabilillahi ina nan a zaune.
Wa? Ni ɗin kuma?
Mm.
Ina to ai in na kira ki a waya ma fa bana samun ki, ban san me yasa ba.
Idan haka ne, me yasa bana ganin ka?
Sani abubuwan ne sun rincaɓe, dole sai kuna mana uzuri. Wasu abubuwan in muka tafi gaba ɗaya ma manta kake ba ma ka da lokaci kwata-kwata. Shi yasa kike ganin kamar ko bana son zuwa. A'a, ba wai bana son zuwa ba ne. Kawai dai kin gane lokacin ne bana samu ne sosai wallahi. Na taho.
Kai kullum haka kake cewa, ni dai gaskiya ni dai kawai ka samo min lokacin da ya kamata a ce wannan rana ta ce da za ka dinga zuwa wajena gaskiya.
Ki bi a hankali, ki bi a hankali. In sha Allahu zan ware rana guda wacce still down tun daga safe zan zo har dare. Mu sha hira ki ganni in ganki sosai don hankalin ki ya riƙa kwanciya a kaina.
Da gaske?
Ina gaya miki fa lokaci ne bana samu amma ina samun lokaci ba abin da zai sa in ƙi zuwa inda kike.
To dai ya kamata gaskiya.
Kada ki damu, ni na gaya miki wannan. Ba ki da wani problem.
Shikenan.
Saboda yanayin ai Lokaci yanzu ma kina ji na ɗan samu na zo ne, amma in Allah ya yarda
Ka ji ai. Ka ji ba.
zan yi ƙoƙari dai in cire rana guda ɗaya wacce na san in na zo, na san ranar ki ce, ba wani abu da zai wannan ɗina. Bari in samu in je saboda yanayi na lokaci.
Ni gaskiya ni wallahi Allah.
Ki yi haƙuri.
Tunda ka ce haka.
Kada ki damu. Da Allah ga wannan kya ɗan gashi ko?
A'a wallahi.
Me yasa haka ne? Karɓi mana.
Mm wallahi.
Ki karɓa mana.
Wallahi ka bar shi. Allah ka bar shi ba damuwa.
Babu kyau ana ba wa mutum abu yana ƙin karɓa, ki karɓa mana. Da Allah ungo.
A wannan ai sai a bata, ka san su mata suna da kunya. Ai haka suke. Ai mace ka bata kuɗi nan da nan ta miƙa hannu ta karɓa, to ba ta da kunya.
Eh, haka haka ne.
Eh, za a bata, eh.
To, to.
Eh, za a bata.
Yayanki ne ko?
Wa? Ai ni ban ma taɓa ganin sa ba ma sai yanzu.
Ba ki san shi ba?
Ban san shi ba.
Kai, amma wannan ya ma raina mun hankali.
Eh, Allah dai ka datar da mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ni daga ni ga gaggawa.
Wa alaikum
Na gajiya.
Wa alaikum salam.
Eh, gajiya.
Kai ne mai sallama?
Ni ne, ni ne. Na gajiya.
Lafiya.
Ya lafiya al'amura?
Ya aiki.
Wallahi alhamdulillah. Na zo nan gidan ya fi so a ƙirga, na fi so, na zo ya fi so shurin masaki. Ba na samu ki sai a ce ba kya nan.
To,
Ni kuma duk lokacin da zaki fita ido na na kanki.
eh?
Eh, duk lokacin da zaki fita ido na na kanki. Ina Allah ya sa a dawo lafiya, wani lokaci ba kya ji.
Idonka na kan wa?
Ina kanki.
A'a, a'a, a'a. Kai, dakata.
Na.
Yanzu kai.
Eh.
Me ma kake nufi da idonka na kaina tukun?
Ma'ana kin san idan zuciya ta ga abin da take so, ai dole kuma ta da ja a nan wajen.
Idonka na kaina.
Eh, na zo wajen ki in yaɗa miki manufa so da ƙauya ƙauna.
Ma'ana ka zo wajena ni kake so ka gani.
Kin ganin na sai da ne firamare 1, firamare 2, firamare 3, firamare 4, firamare 6 har na tafi 7. Kin ganin na akan harkar soyayya.
To ai malam.
Shine na zo yanzu ina 7 ne na zo na ga kuma AS ina ne 7.
Gaskiya ne.
Yeah, I love you, I miss you, I recommend you.
Abeg da Allah.
Eh?
Haba. Yanzu kai in ban da renin hankali irin naka ka kalle ni daga sama zuwa ƙasa. Wai ka ce wai ka zo wajena? Ai kai ka san ruwa ba sa'an kwando ba ne ba.
Wani ruwan ba? Ai wani ruwan ya shiga kwandon ta fike.
Haba, ashe, ai ban sani ba.
Allah, kware kuwa. Eh, Allah.
Ka taɓa yin hakan kenan.
A'a, na taɓa yi haka.
Kuma kaga ya zauna.
A sosai kuwa.
To ni ba zan zauna ba. Eh, ni ɗin nan da kake gani ba sa'an kwando ba ce ba.
Ta. Kwandon, kwandon da na zo da shi ko kowane kwando?
Saboda haka ka kiyaye ni. Wanda ka zo da shin, wanda ka zo da shin.
A'a, shi so ba inda baya kasancewa.
Eh, to ni ba na yi.
Masoyi ya fi maƙiyi.
Kai, ka bar kofan gidan nan, ba na son rashin mutunci.
Na. Yanzu dan na zo na nuna miki so da ƙaunar da nake miki shi.
Ba na so, ba na so, ɗeba jikinka ka je wani wurin daban. Ni na ɗauka mabara ka zo yi?
A ai ban yi kallon bara ba.
A, gashi?
Allah ban kallon bara.
Wallahi ka yi.
Ni duk inda hajiya take ina so.
Haba, to ai hajiyoyin ma hawa-hawa ne.
Duk inda hajiya take, duk inda zan dan makalle. Au, sai ka ce, sai ka ce ha motoci.
Eh, ai ba kowace hajiyar ba ce.
To ke wace iri ce?
Ai kai ka san kalle ni da kyau.
Na kalle ki ai.
Daga sama zuwa ƙasa.
Ai ba yau na fara kallon ki ba na gaya miki.
To ai tun da ka ganni kai ka san ni ba sa'ar ka bace.
Eh. A kamanya.
A'a, ha, ai na ga magana kaga.
A soyayya ke ba soyayya ta.
Na rantse da Allah idan baka bar kofan gidan nan ba, idan ba na yi ma ihun barawo ba na tara ma jama'a.
Ai ban yi kallon su ba. Ai ban yi kallon barayi ba.
A na ga rashin mutunci.
Kallon mutanen arziki ne. Kuma an ba so da ƙauna ba abin da zai kawo ni ƙofar gidan.
To ba komai.
Ke mun sallama da hajiya ki in ke ba za ki saurare ni ba.
Da a ai ni ce hajiyar gidan, fita zan yi ni da kai sallama ma dalilin da yasa na fitowa kenan.
Au. Au. Ha.
Fita ne zan yi na hada da wannan sallaman da kai na ji an yi na ɗauka wallahi bara aka zo yi.
A to da Allah bai dan magana ta hankali.
Eh, ina jin.
Tunda na ga kina da shi. Da Allah tunda ban samu karɓuwa a wajen ki wajen so da ƙauna ba, dan Allah a cikin ma'aikatan gidan nan ki sa ni a wani ɓangaren.
Ai Allah ya kiyaye.
Ko fulawa ko ba fulawa ruwa ko shara ko share ɗaki ko goge miro.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Ai ni ko zan ɗauki ɗan aiki ba dai kai ba kuma ba irin ka ba. Ai tun da ashe dama ma.
Ha, to ai dai ina ganin ki zuciyata za ta fi kwanciya. Allah a kanki wallahi tallahi sai in je in shiga transformer a rungumar transformer.
Wai Allah na.
Allah in baki so ni ba kan ba zan je in hau ainihin sabis irin na waya a sai dai an zo an ce Za a bani ki zan sauko.
Ashe magana ta taso daidai. Dama na ce bara ka zo yi, gashi kuma ka zo da maganar neman aiki.
A ba bara, ai ba bara ne ba, tunda ban samu so da ƙauna a wajen ki ban samu soyayya da ƙauna a gidanku. Inda kina gita ina ganin ki zuciyata za ta rinka fari.
To ba aiki.
Za ta rinka Ai wannan dariyar da kike mu wallahi har a zuciyata sanyi nake.
Ba aiki. A ji a nema wani. Da Allah mun shiru. Wani irin maganar banza ne wannan, an ce maka dariyar na yi dan Allah da Annabi ne? Ka bar min nan dan Allah, ka bar min nan.
To dan shi da kike yi kenan.
Kar ka bata min rai, bar min kofan gida.
In ya ɓaci sai ki ɗibo ruwa a bokiti sai in ci fito nan sai in wanke.
To ba komai.
Eh.
Na barka da halinka. Ka fita kuma ka tafi ka bar min kofan gida, ni na tafi.
To shi
Ka tafi kuma ka bar min kofan gida. Na rantse da Allah dan na zo na ga wani abu ya baci a gidan nan ko kuwa aka yi min sata, to kai ne.
Ai da yake katangan ma mai tsayi.
Dan Allah gafara na.
Katangan mai tsayi. Ai ina nan haki je ki dawo. Duk wulaƙancin da zaki min kina nan. In an zo an tarar da ni sai in ce bashi na biyo ki na ta kawo miki ruwa ba ki biya na. Galan galan. Allah. Kuma fa kai ya zama na cewa fa yar masu hukunci ne a zo a ta tuka ai ta tuka na ɗan ƙwallo.
Yawa! To, to! Kai, kai, kai. Ku bari za a dawo, za kuma a zo a yi. Ku dai ku san me za ku.
Boka.
An kama ku.
Boka.
Kai.
Boka, aikin nan bai yi ba. Gaskiya aiki bai yi ba. Gashi har an daura aure? Wannan wani irin aiki ne? Ka ce aiki zai yi kamar yankan wuka, amma na je na yi aiki, duk wani abin da ka sa ni na aikata, amma aiki bai yi ba. Gashi an daura aure har sun tare.
Kun ji ba? Kin ji ba? To tabbas akwai matsalar da kika yi. Tabbas akwai abin da kika yi ba daidai ba. Kai ko ba haka ba ne?
Ba abin da na yi kuskure a ciki, duk abin da kuka ce mun yi shi na yi.
To kun ji, ki tuna dai. Gashi dai yana ganin ki. To dai gashi ya faɗa. Ki dai yi tunani. Ki dai yi tunani.
To duk yadda fa kace hakan na yi, ba abin da ban yi ba.
Eh, haka ne? Kin ji? Ya ce a'a, to akwai abin da ko kuwa kin gani tunda kika ga sun rabu wayannan ma tabbas akwai abin da kai da abin da kika kuskure.
To kuskuren me na yi? Ruwan zafi ne kace idan na tafasa ruwan zafi in yi wanka da shi.
Ki dai
Dan tafasa ruwan zafi na sa hannu na a ciki.
Ka ji ko? Ka ji ko? Ka ji ko? Ba haka kace ba? Ai gudun dama kada mu ce gashi ki ga aibun mu ki ce ba haka ba. Shi yasa muka ce ke ki faɗa da kanki. To gashi nan kin kuskure.
To yanzu dan Allah zan yi wanka ne ruwan zafi haka kawai zan ɗauko in kwarara a jikina ba tare da na sa hannu na ji ko da zafi ko ba zafi?
A na gani, na gani wallahi na ga ta tashi. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ba kar ku kona ta da wuta. Ku yi haƙuri. Ai ba su mutu ba na ba.
Wuta kuma?
Eh, ai kin musu kuskure kuma kika musu jayayya. Dole su yi miki wannan hukuncin.
To yanzu me abun yi? Yanzu gashi an ɗaura aure, tun bana so a ɗaura auren nan.
Kawai.
Ina so a wargaza aure, yanzu gashi har an ɗaura aure.
Yanzu ku meye mafita? To shi ke to yayi yanzu za a sake wani abun daban. Yawwa, yanzu kin gani wannan ruwan da kika sa hannun a nan kika yi kuskura. Ki sa hannu. To abu ɗaya yanzu za a yi shine mafitarki. Sai dai abu ta ƙarƙashin ƙasa. Yawwa, yaƙin sunkuru kenan. A je a san me za a yi a hargitsa abun. Ki kuma fitar da wasu kuɗin wannan a ba su haƙuri a ba su baki. Yawwa, ki kuma shirya kada ki kuskure.
Haka fa ka ce min a baya na ba da wannan kuɗin, yanzu ka ga aiki bai yi ba. Yanzu dan Allah dan na ba da aiki, na ba da kuɗin na aiki zai yi?
Laifin ki laifin su ne? Ƙwarai, in dai kin ba an ce ki abin da ake ba ki da matsala.
Dan Allah kar na samu matsala.
Kashi.
Kuɗi ba matsala ta bace ba. Aiki nake so in yi dan Allah dan Annabi.
Ki daina mun wannan ne ba mu ba masu ba masu.
To aiki bai yi ba, ya ba zan yi masifa ba zan yi magana ba.
Wannan karan bari a rufe musu.
Gaskiya bana jin daɗi. Wallahi ban ji daɗi ba ko kaɗan.
Ba yawwa. Shikenan.
Gashi nan.
Ba kai ba sa son mita, ba sa ƙaunar mita. Zai an gama. Tashi.
To yanzu ya zan ji daga wajen ka kenan?
Ki je, eh, za ki ji. Ki je bayan kwana 2 ki dawo. Ki je, babu komai.
Ba komai.
Jalayi, jalayi.
Layi kuma?
Eh, haka ake dinga faɗa, jalayi, jalayi, sai ki fice.
Ja layi. Ja layi.
Jalayi, jalayi, jalayi.
Ja layi.
Ha, aha, ha, haba. Wannan karan ma da hannuna zan ɗauke su. Wannan karan daɗi za a ci. Yanzu da na tashi, hai ke dai akwai arha yan biyar biyar. Ke da zaki yan dubu dubu. Yawwa. Kaga yanzu da na tashi gurin Garba mai gurasa sai Umar mai biredi. Yau har sai na ci makaroni. Makaroni yau zan ci da kifi. Bari ka gani. Yau za.
Haba dai, ka ce za ka zo, kuma na yi ta jiran
Kuma baka zo ba, in na kira wayanka ba ka ɗauka, me ya faru haka?
Baby, abin da yasa kika ga ban zo a daidai lokacin da kike son in zo ba. Kin san aka ce duk wani gaggawanka akwai kuma wanda yake gaba da kai. To ina kan kadamin zuwa wajen ki sai ga sako ya zo min waya, ina ɗaga wayata na duba sai na ga wakilin Nuhu Ribadu ne, wato Musa mai sana'a.
A'a.
Wakilin Nuhu Ribadu ne a Northern Nigeria, Malam Musa mai sana'a.
Me sannan.
Ya ce za ku kana ina? Na ce masa gani nan a gida, da zan je wajen baby na. Ya ce rabu da maganar baby ɗin naka, zo ga wani sako daga ainihin ni wakilin Nuhu Ribadu a fannin tsaro.
To.
Da na je sai na same ni yake gaya man, kaji kaji abin da nake so da kai. Laku laku. Harka ce ta taso akan fannin samar da tsaro daga ofishin mai baiwa shugaban kasa shawara ta fannin tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu. Ya ce duk inda aka ga wani abu da zai cutar da al'umma to a gaggawar sanar da ofishin Nuhu Ribadu. Don haka a lokacin da na gaya masa na ce wajen baby na zai zo zan zo, sai ya ce to ita ma bebin naka in ka je wajen ta ka gaya mata sako.
Masha Allah.
Cewa da zarar ta ga wani abu da zai cutar da al'umma ko zai cutar da unguwa ko kuma zai kawo matsalar tsaro to ta sanar a ofishin Nuhu Ribadu. Don haka ke ma duk lokacin da ka ga wani abu da zai cutar da al'umma to ki tafi direct ofishin Nuhu Ribadu ki sanar.
To baby, mu ni ina nan san wani ofis ɗin Nuhu Ribadu abu ba a nan kusa ba, a Abuja.
A ofishin Nuhu Ribadu yana ma kusa da ku ba. Kina da mai unguwa ba? Ai kuna da mai unguwa.
Muna da shi. A muna da mai.
Kuna da police station, sergeant motion, wajen 'yan sanda fa kenan.
Akwai mana baby.
To wannan in kika je nan ne ofishin Nuhu Ribadu, kina zuwa ki gaya masa abin da yake faruwa akan matsalar tsaron unguwanku ko akan abin da zai cutar da al'umma. Sai ki gaya musu, su kuma 'yan sanda suna ji kamar kin sanar wa Nuhu Ribadu ne a kunnensa. Nan da nan za su je su yi ma ainihin mai laifi diran mikiya, kawai sai dai ya ɗago kai ya kansu. Kuma ke ɗin ba za su faɗi cewa ke kika faɗa.
A to ai yanzu ka dawo da hankali na, nace kar dai kuma su zo su tona min asiri su ce ni na.
Ina za su miki tonon silili, ai shi jami'in tsaro baya haka. Shi mutane ne da ba su fahimce shi ba.
Oh.
Kina faɗa za su ce to shi kenan mun gode. Ke ma 'yar kishin ƙasa ne.
Masha Allah. A'a wallahi kishin ƙasa ga mu nan. Baby, kana zuwa gurin biki, ga taron suna, kana zuwa gidan mutuwa, kana zuwa bukukuwa kala kala abubuwa.
Ga gidan kitso, ga gidan wankin ƙafa, eh ga wajen lalle.
Ga har da lalle.
To nan ma wakilin Nuhu Ribadu wato Musa mai sana'a ya ce a duk inda aka je a sanar da saƙon mai girma mai baiwa shugaban ƙasa shawara fannin tsaro Malam Nuhu Ribadu.
Eh.
A ja hankalin jama'a, ko mai kitson ne aka ce idan kika ga wani abu da zai cutar da al'umma, ita ma mai kitson ta sanar a ofishin Nuhu Ribadu, wato charge office kenan wajen 'yan sanda.
Masha Allah. Masha Allah wajen 'yan sanda.
Eh, kuma ko taron bikin ake a suna, idan kin ga mutane da mata an haɗu ana rawa a har ya sama rawa ƙasa ba, sai ki ce to ku taya jama'a ku dakata, ga saƙon mai baiwa shugaban ƙasa shawara Malam Nuhu Ribadu a fannin tsaro ya ce duk inda kuka ga abin da zai cutar da ku kuma mata ku garzaya ofishinsa.
Insha Allah. Mu garzaya.
Wato ina ne ofishinsa? Police station.
Police station gidan mai unguwa.
Eh, yawwa.
Duka duk abin da ka ga dai zai kawo maka.
To shi ma mai unguwar tashi zai takanas ta garin nan ya tafi ofishin Nuhu Ribadu wajen 'yan sanda sai ya gaya masa.
To alhamdulillah, to alhamdulillah, mu dai mun gode Allah.
Eh, to ya garin baby?
Wallahi lafiya ƙalau, mun gode Allah.
Ya al'amura? To Allah ya ƙara mana so da ƙauna da ƙaunarki a cikin zuciyata.
Ikon Allah. Amin ya Allah baby.
Kuma don Allah in dai kina son ƙaunarki ta ci gaba da zama a zuciyata shi ne ki faranta min. Dan ni ma in faranta wa wakilin Nuhu Ribadu wato Musa mai sana'a.
Insha Allah.
Da zarar kin ga wani abu da zai cutar da ki, ki sanar da ni. In ma kin kasa sanar da ni, zan sanar da ko police station, ko kuma ke da kanki kina da dama, Allah ya baki wannan dama, ki tafi police station ki sanar da su.
Baby, ga ni da ƙafafuwa kuma ga babban ƙafa wayar hannu za mu sanar.
Yawwa. To yawwa. To wallahi in kika yi haka na rantse da girman Allah ko gadon baba ta ce na filinsu da gonakinsu da gidansu zan iya tantsarar da su ba tare da ta sani ba in kawo kuɗin a auren mu.
A'a baby.
Allah ina ga a'a. To ake san da saƙon da ya kamata kada ya cutar da al'umma. Kin nuna ke mai kishin al'umma ƙasar ki ne.
Insha Allah. A sosai wallahi sosai.
Yanzu lafiya ga ya al'amura.
Lafiya ƙalau, lafiya ƙalau.
To Allah ya bar mu tare.
Shi kenan, ikon Allah.
Wallahi gashi yau ban zo da ko sisi ba. Wallahi ban zo da ko sisi ba.
Kuma Allah sarki sai lalube kake yi.
Amma in Allah ya so da za ki ga saƙon ainihin wakilin Nuhu Ribadu.
To shi kenan, to ba matsala.
Insha Allah wallahi.
An dai ta lallaluba aljihun fa.
Wani kuna dafa dan shinkafa a gidanku ko?
Ana da
A to kila ta ƙare.
a'a ba a ƙare ba.
To kafin ta ƙare za ki ga sako daga ofishin mai wakilin Nuhu Ribadu Malam Musa mai sana'a.
Da miya?
An yanka buhu babban babban buhu ma.
To godiya nake.
Bana ba sai kun Taraba eh baby na I miss you, I like you.
Baby, baby. Love you, I love you.
Wajen Allah sai an gama.